Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. A yan uwa masu girma, muna yi mana wato ainihin marhaban a wannan zaure na Alwala wal Bara, wadda tuntuni muka samo bayani, mun je a hutun rabin lokaci. Yanzu za mu ɗora daidai ina kwana a gaban farko. Idan mun tuna da kyau, mun yi bayani ne akan so, muhabba. Muka ce shari'a ta sanya so ya zanto nau'i na ibada wadda wani son idan mutum ya yi zai samu lada, wani son idan mutum ya yi zai samu zunubi, har ma yana iya kaiwa ga shirka. Kuma so yana iya ƙara wa mutum imani da tauhidi. Wannan shi ne shafi darasinmu na Alwala Walbara a wannan tasha mai albarka, Alwisal. To idan mun tuna, bayan mun bayani cewa ɗan adam Allah ta'ala ya shi ɗabi'arsa yana son abubuwa da yawa. Daga ciki akwai mata, akwai dukiya, akwai yara, akwai gidaje, akwai mulki, akwai abubuwa da dama wanda ɗan adam Allah ta'ala jibiliyan ya saka mashi yana so. To ba a kama shi da laifin wannan so ɗin. Sai dai kuwa idan ya yi shishigi ya wuce iyaka a inda aka ce ya tsaya ya tsallake. To insha Allahu za mu ɗora inda mu kwana. Muka ce a wancan gaba Allah ta'ala ya ce, shin bana baka labarin abin da ya fi wa'annan soyayyan da kake yi na duniya ba wanda yana karewa? Lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Ga waɗanda suka ji tsoron Allah akwai aljanna wanda ƙorama ke gudana a ƙarƙashinta, da dukkan dangi na abin da yake so na giya, na ruwa, na zuma, duka Allah Tabaraka wa ta'ala, na madara, ya mashi tanadi cikin aljanna. Da dukkan abin da yake wato ainihin tunanin yana so, duk za a bashi, ba zai kare ba. Khalidina fiha, zai dawama a ciki. Wa azwaj. Kaga a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce azwaj, da wato ainihin maza idan mace ce, mata idan mace ce. Bi ma'ana in namiji ne yana da mata, idan mace ce tana da miji. Azwaj, sai Allah ta'ala ya dunkula ma'anan ya ce azwaj, domin zauji yana ɗaukan mace kuma yana ɗaukan zauj namiji. Ma'aurata guda biyu kowannensu ana ce musu zauj. Wannan shi ya daɗa ƙarfafa mana bayanin da muka yi can baya cewa zuyina linnasi ɗin nan hubbu shawati minan nisa, to su ma mata in suna ciki, kamar yadda wannan Allah ta'ala ya kawo shi ƙarar ce azwaj wa azwajun mutahhara. Duk da malamai suka rinjayar da bayanin cewa mata ne tsarkakku, su ma mazan na aljanna tsarkakku ne. A mazajen duniya ba suna su je su fitsari ba, ba suna zuwa su bayi ba, ba suna zuwa su yi kaza ba, wadda ba za a so ba na kyama na ƙazanta, to can babu shi. Su kuma na can ma matan ba su hailan ba mashi. Wa azwajin mutahhara wa ridwanun min Allah, da kuma yadda daga Allah wadda baya karewa wannan yaddar. Radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yadda da wanda suka ji aljanna, shi ma kuma sun yadda da shi. Wannan shine taken da ake wa sahabban Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yadda da shi, ya yadda da su, suna cikin aljanna. Mu ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna a tare da su, ko da ba mu samu irin matsayin da suka samu ba, amma mu ma a ce muna bin su ba cikin masu tsangwaman su da zagin su ba. Wa ridwanu min Allah wallahu basirun bil ibad. Shi Allah ai yana ganin dukkan bayinsa, duk take-taken su, duk abin da suke faɗi, duk abin da suke aikatawa, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana gani, ko a ɓoye, ko a sarari, ko a duhu, ko a yini, ko a rana, ko cikin jama'a, ko duk inda kai wani abu. Basirun bil ibad. Ai da mun bawa kake, an halicce ka ne. Saboda haka wanda ya halicce ka, ai ƙaryanka ka ce ka yi wani abu bai gani ba.
Ɗan adam ma ya saka jawasis masu leƙen asiri aka leƙo aka kawo mashi don kawai yana mulki, yana ma baccinsa. Bari Allah Tabaraka wa ta'ala wanda shi ya samar da komai da kowa, saboda haka yana ganin komai. A nan abin da ake so a karanta da duk wanda ke karanta irin waɗannan gurabe shine ka sani Allah yana ganin ka, to kada ka fada inda zai ganka bai so ba. Wannan shine ya shafi abin da yake na zuci. In ka yadda basirun bil ibadi, to ba kawai ka tsaya Allah yana ganin ka ba, a'a, ka kai ga cewa tun da ko yana ganin ka, to kada ka bari ya ganka a inda ba so. Kar ka bari ya same ka faɗi abin da ba so. Kar ka bari ya ganka kana aikata abin da ba so. Kar ka bari ya same ka kana son abin da ba so. Kar ka bari ya same ka kana kin abin da yake so. Kar ka bari ya same ka kana kin abin da yake so ko kana son abin da yake ki. Domin duk darasin mu zai dawo kan so da ki. Wallahu basirun bil ibad alladhina yaquluna rabbana innana amanna. Wa'idda suke cewa ya ubangijin mu, mu dai mun yi imani, mu dai mun yi imani. Faghfir lana dhunubana innana amanna faghfir lana. Ya Ubangiji mun yi imani ka gafarta mana. Yana cikin alama na nasarar bawa a rayuwa ya yawaita istighfari. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ya mutane na, ku nemi gafaran Ubangijinku, Ubangiji mai gafara ne. Duk wanda yake neman gafara Allah zai gafarta mashi. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Duk mu'minai su tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda shi baya ma zunubin, in ma yayi an gafarta mashi. Allah ya gafarta mashi abin da in ma yayi, to shi ma yana tuba sau 80 ko sau 100 a zama guda a kullum. To ina ga ni, ina ga kai, ina ga ke, ina ga ku, ina ga mu, duk mu tuba gaba ɗaya. Allah ta'ala yana son masu tuba. Allazina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana. Suna tuba, sun yi imani kuma. Domin shi tuba asalin ƙara ma daraja yake yi, yana ƙara ma ɗaukaka, yana ƙara maka matsayi, yana kuma ƙara maka yadda na cewa kai mai rauni ne, kai bawa ne. Wannan raunin ya sa kai laifi kuma kana neman a yafe maka. Wa qina azaban nar, kuma ka tsare mu daga wutan jahannama. As-sabirin was-sadiqin su ne masu haƙuri, su ne masu gaskiya, su ne masu ciyarwa, su ne masu bayarwa. Shi yasa siffa na yin aiki na ƙwarai yana ƙara ma so na Allah Tabaraka wa ta'ala. As-sabirin was-sadiqin wal-qanitin wal-munfiqina bil ashar, suna istighfari, suna tsayuwa wajen ibada, suna da haƙuri, suna da gaskiya. Wal munfiqina masu bayarwa ne, ba masu rowa ne ba. Sai ga mutum ya tara miliyoyi, shi fa yana son Allah ya so shi, yana son waɗannan abubuwan da Allah ya bashi, amma shi baya iya isar da ɗan kaɗan. Hatta zakka waɗansu hana suke musulmai, suna bayarwa da dare da rana. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya. Ko masu yin haka, da baya su bayar da safe, su bayar da rana, su bayar da yamma, su bayar da duhu, su bayar da haske. Wa'annan Allah yana son su. Muna magana ne akan so, su kuma suna son Allah. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, suna son Allah, Allah shi ma yana son su. Allah ya so mu, Allah muna son ka, Allah ka so mu. Sai Allah ta'ala ce shahidallahu annahu la ilaha illahu Wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul Hakim. Allah shi ya shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Shi karan kansa Allah ya yi wannan shaidan. Mala'iku waɗanda haske da haske aka halicce su, ba sa cin abinci, ba sa shan abin sha, ba mata ba ne, ba maza ba ne, ba sa bacci, ba su da sha'awa, ba sa sabon Allah. Su ma sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa ulul ilmi qa'iman bil qist, masu ilimi ma'abota ilimi suna tsaye da gaskiya. Kaga nan martaba ce ta ilimi. Wallahi mu je mu yi karatu, da mu masu bayanin da masu sauraron bayanin, a je a yi karatu, musamman abin da ya shafi karatun tauhidi, abin da ya shafi karatun jibanta ƙi da so. Da yawa musulmai sun halaka a wannan babin na alwala walbara. Sun so abin da aka so su ƙi, sun ƙi abin da aka so su so, a cikin jahilci, a cikin jahilci. Wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul Hakim. Babu abin bautawa da gaskiya idan ba shi ba. Allah tabaraka wa ta'ala al-azizu mabuwayi, al-hakimu mai hikima. A duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala akwai hikima a ciki, ko ka sani ko kin sani ko mun sani ko ba mu sani ba, akwai hikima a cikin dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yi. Sai Allah ta'ala ce inna dina inda Allahil islam. Lalle addini a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala shine addinin musulunci. Wannan bayanan da muka yi ta yi gabaki ɗaya shi ke tabbatar da akwai gaba na so wadda a ɗabi'ance Allah ya halicci ɗan adam da wannan son, ba kuma ɗan adam zai iya ƙaryatawa ba. Shi yasa in ka tare a masallaci ka ce kai a'a ba ruwanka da duniya, kai ustazu ne, kai waliyi ne, a'a kai wani shehi ne, a'a kai liman ne, kai ustazu ne, kai ladan ne, kai kaza ne, kai dai ka nuna mutane ka fi su, kai ba ruwanka da duniya, to ƙarya kake, ƙarya kake. Gaskiyan magana kenan. Kuma mu gaya wa juna gaskiya, saboda Allah shi ya halicce ka ya sanya ma wannan ɗabi'an, ko bai ce laifi ne ba, sai dai idan ka wuce iyaka. Misali abin da aka so mu ambata mace, mace Allah ta'ala ya so mu ambatawa annisa, shikenan sai ka aure, shi ne mafita. Ɗabi'an nan da kake so, kana son abin abu ɗabi'ance, sai Allah sai mai da maka shi addini, zai baka lada. Fankihu ma taba, shi ma yana kama da hub. Ma taba abin da ya maka daɗi, abin da kake so. Ba a ce ka je ka auro wadda baka so ba, bare ka ce to wannan irin ibadan ma ya za a yi irinsa, wacce kake so. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ta'ala ce cikin ayoyinsa ya halitta maku daga cikin kawunanku azwaj, mace tana sha'awar namiji, namiji yana sha'awar mace, saboda ku samu nutsuwa. Sai Allah ya sanya mawadda. Muna magana ne akan daman so, alwala wal bara, so wa rahama da tausayi. Duk abin da kake so in kana son sa da gaske kuma yana ƙarƙashinka, to za ka ji tausayinsa. Duk abin da kake so kuma wannan abin yana ƙarƙashinka, to za ka ji tausayinsa. Duk abin da kake so yana ƙarƙashinka, za ka zamanto mai tausayi gare shi. Kai ko abin da yake saman ka za ka zamanto mai tausayi gare shi. Saboda haka 'yan uwa masu girma, Allah bai haramta son mace ba. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya mamaida shi ibada. Allah bai haramta son 'ya'ya ba.
Hasali sai mai da 'ya'ya ibada. Idan ɗan adam ya rasu, ayyukansa za su yanke sai abubuwa guda uku. Daga cikin uku, alwaladu salih ya du'ula, ɗa salihin ɗa, ɗa na gari, ɗa na ƙwarai wadda ke wa mahaifansa addu'a. Wannan aikin 'ya'yan naka aikin ka ne, za a dinga rubuta maka cikin ayyukanka na ƙwarai kaman kai ka yi su. Aikin ka bai yanke ba in kana da ɗa wadda ka sa shi haddace Alƙur'ani, gobe kiyama za a ɗauko maka wato taji na sarauta ɗora ma a kanka, ka zamanto ka bambanta da jama'a saboda aikin ka ne, ka taimaka, ka ba da shawara, ka tsayu ya haddace Alƙur'ani. Ashe wannan son na ɗabi'a an maida maka shi mene? Ibada. Dukiya kana son shi, shi ma an maida maka shi ibada. Ta yaya? Ka fidda zakka. Uwa uba tun wajen tarawa, ka tara shi ta hanya daidai, ka nema ta halal, ana baka lada kana neman ma. Duk wanda ya fita kasuwa ya je neman halaliya, duk takawa da ya zuwa kasuwan da zamansa a kasuwan da cinikinsa a kasuwan, ana ba shi lada. Ko ya samu riba ko ya samu faɗuwa, ana ba shi ladan wannan niyyar da ya na neman halal ɗinsa. Ba ya tara hanya ya ƙwace kuɗi ba, ba ya ɗauki bairo ya sace kuɗin jama'a ba wanda aka ba shi amana a ofis ba. Da yake wasu ƙasashen za ka samu manyan ɓeraye da manyan kuraye wadda ɓarnansu ta fi mai tara hanya. Dan mai tara hanya da gumunsa yake nema, ba mun ce yayi daidai ba ne, ta yi ma wajen neman shi ma a kama shi. Shi wannan a cikin ruwan sanyi, yana cikin raba, yana cikin air condition, zai sa biro ya rubuta ya kwashe. To ana bayanin cewa dukiyan ma za a maida maka shi ibada. Kana son dukiyan ba a hana ba, kuma an maida shi ibada, za a baka lada wajen neman. In suka taru suka yi yawa ma ba a haramta ba, aka ce za ka fidda zakkansu, za a baka lada. Rukuni ne na musulunci, za a baka lada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara a fidda zakka na 1/40 na dukiyanka na zinari ko azurfa, wadda su ne naira ko riyal ko sefa ko jinai, ka fitar daga ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubihim wa fir riqabi wal ghamirin wa fi sabilillah wa bin sabili faridatan min Allah. Farilla ne, rukuni ne na addini ka fitar da sashen wannan dukiyan ka raba wa ɓangarori guda takwas. Idan akwai hukuma na musulunci, aikin ta ne ta tattara wannan dukiyan ta raba ga mabukatan da Allah ya ambata, da fakirai da miskinai da masu aikin zakkan da waɗanda ake ƙaunansu musulunta. Kaga musulunci wajen bayarwa har wanda ba musulmi ba, wadda bai yarda da musulunci ba, bai kuma yarda da rukunin zakka ba, to shi ma a bashi in ya cancanta. Da waɗanda bayi ne su yanta kawunansu, wadda bashi ya masu yawa, waɗanda za a bayar fi sabilillah, da matafi wadda dukinsa ya yanke. Waɗannan su ne ɓangarori guda takwas wadda Allah ya ambaci a taimaka musu. In ka bincika ba mai buƙatar taimako sama da waɗannan, in ma ka samu wani banda su babu shi. Dan ko dai ka faɗa cikin fukara ko ka faɗa cikin masakin wadda baya da komai gaba ɗaya, ko kuma wanda ke da ɗan shi kaɗan, da marayu ne duk sun faɗa ciki. Allah ta'ala ya taƙaita bayanin a abubuwa guda takwas. To kaga an mai da son ka na dukiya ibada, a baka lada. Gonanka shi ma a baka lada. In kawo abin hawa ka je wajen ibada a kai, a baka lada. Kawo jirgin sama daga ƙasanku, daga Ghana, daga Togo, daga Libya, daga Nigeria, daga Benin, Cameroon, America, Birtaniya, Uganda, Asia, Pakistan, duk inda ka kawo jirgi ka zo ka yi ibada ƙasa mai tsarki, za a baka lada Kenan wannan so na ɗabi'a ba laifi ne ba ka so so na ɗabi'a. Yan uwa masu girma, wannan shine ɗaya daga cikin ɓangarorin nan guda huɗu wadda malamai suka yi bayani akan so wadda ba laifi ne ba. In kaga mutum ya yi gidaje, yana da mata, yana da motoci, matuƙar ya nema ta halal kuma ya bi halal, ya bi dokokin ƙa'ida, to ma ibada yake yi, ba za a kama shi da laifi ba. Amma ya sani gobe kiyama zai yi bayanin inda ya samo. Allah muna roƙonka ka sanya mu gabaki ɗaya cikin waɗanda suke nema na halal kamar yadda sahabbai suka nema. Usman bin Affan radiyallahu anhu ya kasance mai dukiya ta halal tara, Abdurrahman bin Auf ya kasance mai dukiya ta halal tara, ta halal ya kashe. Mu Allah ya ba mu, Allah ya raba mu da talauci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu daga fadawa cikin halaka bisa abin da muke so wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Allah ya sa zukatanmu so abin da Allah ya so, su ki abin da Allah ya ki, so abin da manzon Allah ya so, su ki abin da ya ki. Wa sallallahu wasallam ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Sai saduwa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح